Matashin da ya caka wa mahaifiyarsa wuƙa a Kano. Tinubu ya ce za su ɓullo da matakan da za su hana alƙalai kwaɗayin cin hanci a Najeriya. Najeriya ta kasa cimma matsaya kan yarjejeniya kan jigilar mahajjata a bana. Ƙasashen Larabawa sun shirya taron gaggawa kan rikicin Sudan da Siriya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce tana neman matashin da ya wato tana neman matashi ruwa a jallo wanda ake zargi da cakawa mahaifiyarsa wuƙa a kanta da ƙirjinta da sauran sassan jikinta. Da yake tattaunawa da sashen Hausa na BBC, kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce matashin mai shekaru 22 ya tsere bayan cakawa wato mahaifiyar tasa mai shekaru 50 wuƙa. Ya ce 'yan sanda sun yi nasarar gano wuƙar da aka yi aika-aikar da ita a unguwar Rimin Keɓe da ke wajen birnin Kano. Da yammacin ranar Laraba ne matashin da ake zargi ya aikata kisan kan mahaifiyar tasa, wadda a yanzu ba sa tare da mahaifinsa. A cewarsa, tuni sun baza koma inda suke ci gaba da neman matashin domin kama shi. SP ya ce mutane na ci gaba da yaɗa cewa an taɓa kai wato matashin a asibitin masu taɓin hankali da ke Dawanau, amma dai za su ci gaba da aikinsu domin samun nasarar kama shi. Zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta samar da matakai da manufofin da za su sanya alƙalai da sauran ma'aikatan Najeriya daina kwaɗayin cin hanci a ƙasar. Tinubu, wanda za a rantsar a matsayin shugaban ƙasa nan da kwanaki 23 masu zuwa, ya ce idan aka samar da matakan ƙarfafa gwiwa da suka dace, hakan zai tabbatar da kyakkyawan yanayin aiki da manufofin da za su sanya ma'aikata cikin sauƙi su iya samun rance don biyan buƙatun rayuwa. Tinubu ya ce hakan zai rage kwaɗayin karɓar cin hanci da rashawa. Wata sanarwa da jami'i a ofishin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz ya fitar ta ambato cewa Tinubu ya yi wannan alƙawalin ne lokacin da yake ƙaddamar da rukunin gine-ginen kotun majistare ranar Alhamis a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ya ce ba za su yi tsammanin alƙalai su yi rayuwa a cikin yanayin marar kyau ba. Wannan na cikin sauye-sauyen da suka wajaba a ƙasar. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya ce rashin tsarin ba da rance ga masu sayen kaya, wanda zai baiwa ma'aikata damar mallakar wata ƙaddara kamar gidaje da motoci, shine yake ingiza su neman cin hanci da rashawa. Kamfanonin jiragen saman da aka zaɓa domin jigilar mahajjata a bana a Najeriya sun ƙi yarda su sa hannu kan yarjejeniya domin wato da hukumar aikin hajji ta ƙasar saboda rikicin Sudan. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ruwaito cewa wakilan kamfanonin jiragen sun haɗa da Air Peace da Azman Air da Max Air da kuma Aero Contractor. Tun da farko an shirya kamfanonin su rattaba hannu ne a ranar Alhamis, amma yanzu an ɗage sai Talata mai zuwa saboda wakilan kamfanonin sun nemi a ba su damar tattaunawa da shugabanninsu. Sai dai jirgi ɗaya da zai yi aiki na ƙasar waje shi ne Flynas, kuma tuni ya rattaba hannu inda aka ƙulla yarjejeniyar cewa ya amince da yi jigilar maniyyata 28,000, kimanin kaso 40 na mahajjatan bana daga Najeriya.
Rufe sararin samaniyar Sudan saboda rikici zai iya wato zai shafi jigilar aikin hajjin bana daga wasu ƙasashen Afirka, saboda ita ce ƙasa mafi gajarta zuwa Saudiyya. Idan aka sake sabuwar yarjejeniya tsakanin hukumar NAHCON da masu kamfanonin jiragen sama, akwai yiwuwar kuɗaɗen aikin hajjin za su ƙaru kuma a sake nazari kan tsare-tsaren aikin hajjin. A watan Afrilu ne NAHCON ta ƙayyade mafi ƙarancin kuɗin da za a biya na aikin hajji daga Naira miliyan 2.88 zuwa Naira miliyan 2.9. An ta jiyo amon harbe-harbe da fashewar bama-bamai a birnin Khartoum a rana ta 20 a jere, lamarin da ya bar yunƙurin tsagaita wuta na baya-bayan nan ciki, kwana guda bayan da Babban Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya amince da cewa ƙasashen duniya sun gaza shawo kan rikicin Sudan. A birnin Khartoum, shaidun gani da ido sun bayar da rahoton amon fashewar wani abu da kuma musayar wuta a kan tituna da sanyin safiya. Yanzu haka ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashen Larabawa sun shirya gudanar da wani taro a ranar Lahadi domin tattaunawa kan rikicin Sudan da kuma Siriya gabanin taron ƙolin da za a yi a Saudiyya a ƙarshen wannan wata, kamar yadda wani jami'in diflomasiyya ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Kusan fararen hula 450,000 ne suka tsere daga gidajensu tun lokacin da aka fara faɗan, inji Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da fiye da 115 da suka nemi mafaka a ƙasashe maƙwabta. Tun bayan hamɓarar da Umar al-Bashir a juyin mulkin shekara ta 2019, masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa suka yi ƙoƙarin kawo fararen hula da sojoji kan teburin tattaunawa, sai dai masu sharhi sun yi imanin cewa Al-Burhan da Dagalo sun taka rawa sosai a juyin mulkin da ya kawo cikas ga miƙa mulki ga farar hula kafin su fara aukawa juna saboda neman mulkin ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka. Yaƙin da aka kwashe shekaru 12 ana gwabzawa a Siriya ya yi sanadiyyar mutuwar kusan mutane 500,000, kuma kusan rabin al'ummar ƙasar yanzu haka suna gudun hijira ne kuma sun rasa matsugunansu. Yanzu dai ba a iya iyakance adadin yankunan da ba su hannun gwamnati ba, amma shugaban Siriya Bashar al-Assad na fatan daidaita dangantaka tsakaninsa da ƙasashen yankin Gulf domin taimaka masa a sake gina ƙasar. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku. Ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.